Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 14. Dan da ta ce masa sannu da zuwa, ufan bata sake faɗa ba, amma tana zaune a kujera. Ya natsi yana cin abinci haɗe da koren lemon. Akwai saura da yawa? Ya ce bayan ya idar da na gabansa. Shiru ta kamar hankalinta na ga talabijin, sai da ya sake maimaita mata, sannan ta birgigi ta amsa da akwai. Zuba mu baban Sasa ki zo mu je mu kai masa, ya faɗi yana miƙewa. Wani murna ta ji, ba ta san lokacin da ta rungume shi ta baya ba, shi kuma a hankali ya juyo da ita. Kallon da yake mata ya tafi da duka imaninta. Kin san ba masa godiya daga ƙasan zuciyata ba, yau zan masa, dan ba ƙaramin gata ya min ba. Allah Ubangiji ya miki albarka Amatullah. Ya faɗi yana mai haɗa leɓensu. Yadda ta saki jiki ya bashi mamaki. Ya da kanta sai a lokacin ta san garɗin abin. Bayan 'yan mintuna suka je don su shirya zuwa ga baban Sasa. Ya yi Amatullah oyoyo da yaran gidan ke faɗi, shi ya isa kunnuwan matan gidan. Sosai mahaifiyarta ta shiga farin ciki, haka Baba Anas da ke zaune yana sauraron Rediyo France, shirin Almuru. Tare suka shigo kamar wasu taurari. Sanye yake da shadda wadda ya ji aikin hannun ruwan samaniya. Hularsa ta yi daidai da kala aikin jikin shaddar. Ita kuma Amatullah sanye take da material fari mai adon fulawa na kaloli. Ta ɗora hijabi ja wanda ya shiga da jan da ke cikin fulawar. Kafafunta sanye da takalmi ja mai tsini. Babu wani ado a fuskarta, face hoda da ta sa don rage maiƙon fuska. Fuskar nan ta da cike da annuri. Ji take kamar ta sheƙa a guje ta rungume gwaggo mai ranta. Sanin da ta yi masa na son aji ya sa ta danne murnarta har sai da suka isa ɗakin baban Sasa tare. Shi ma zaune yake yana kallon Aljazira, suka yi sallama suka shiga. Wangale bakin da ya kaɗai ya isa ya bayyana da farin cikin da yake ciki. Nan suka zube suka gaishe shi, ya amsa yana mai shi musu albarka. Kwandon abincin da Saifullahi ya riko ya aje a gabansa yana mai faɗin kaci, ka ji irin daɗin da ake ciyar da ni. Kai tsohon nan kafi kowa iya matchmaking, ya ƙarasa cikin tsokana. Zama suka gyara sosai, da suka ga da gaske baban Sasa santi yake bayan Saifullahi ya zuba masa abincin. Suna cikin masa shikiyanci su Baba Anas suka shigo. Na Amatullah ta ji duk wata kunya duniya ta rufe ta. Gaishe su tai, ta tashi sumsum ta fice. Take Saifullahi ya tashi ya bi bayanta, ya bar iyayen nasu da mamaki. Allah saka da aljanna babanmu. Ka gansu ko? Baba Anas ya ce cike da murna. Nan saura suka shiga farin ciki suna faɗin yadda Saifullahi ya ƙiba. Ai tsatsan mai ragwanaye ne wajen mallaka. Ku duba ku gani. Yaron nan ba so yake ba, amma yanzu ya zama bindi. Kai co, Baba Mahmud ya faɗi, wanda hakan ya ɗan yi tasiri a zukatan wasu daga cikinsu. Ko me za ta yi ta daɗe ba ta yi ba, balle wannan girki haka? Kai ko za ku ɗanɗana ne? Baban Sasa ya ce yana tura masa ragowar abincin, nan suka yi shiru. A cikin gida ko ɗakin Hajiya ya jata bayan sun gaida matan da ke wajen gidan. Ji ta yi kamar ta rusa kuka ganin yadda ya hakince a kujera. Hajiya ma da ke zaune in banda tururi babu abin da zuciyarta ke mata, ganin fara'a da Saifullahi ke ma Amatullah da yadda yake sako ta a cikin hirarsu. Ta rasa yadda za ta cusa ma Amatullah haushi bayan ta fito da turarurruka biyu ta ba Hajiya da sunan nata da na Baba Anas. Ko Saifullahi ma bai san da turaren ba. Ya dinga shi mata albarka ba tare da ya ba Hajiya damar cewa ufan ba. Hajiya wallahi turarurruka ne masu shegen tsada, kin gansu. Ni ban ma san ta riƙo muku ba. Ke abin da kike da pocket money ɗin naki kenan? Ita dai Amatullah murmushi kawai take. Duk da bata san darajar turaren ba, zuwan da mahaifinta ya ne ya bata da umarnin duk ranar da za ta je gida ta kai wa Hajiya da Baba Anas. To ni in ban da ka faɗi ma ai sai in ce 'yan 350 ne, ta ce tana yatsuna. Dariya Saifullahi ba tare da ya auno komai ba. Suka ci gaba da hira. A nan ne Hajiya ta ce ni ko ina Ayush ne? Yaushe za a je gaisuwa? Ta faɗi tana tsare shi da ido. Kallon Amatullahi da sauri ya ga babu wani sauyi a fuskarta. Haka kawai ya tsinci kansa da jan haushin Hajiya. Bai ce da ita kan zilba sai da ta sake maimaitawa. Hajiya da kin manta da Ayush ɗin nan duk da yafi. Bata ban damar yi mata bayani ba. Ta daina ɗaukan wayata. Ni bata sake ma nema na ba sai ɗazu. Na ga kiranta su uku, duk babu wanda na ɗauka. Ya faɗi kai tsaye. Duk da Amatullah ta ji ɗacin zancen, amma ta daure bata nuna musu ba. Tashi yana riƙo ta kamar mai koyon tsayawa tare da faɗin mu je wajen gogo shaf shaf mu wuce. Kamar jela haka ta bishi tana yi ma Hajiya sallama. Takaici bai rufe ta ba, sai da ta so su keɓe da mahaifiyarta amma bai bari ba. Zama ya riƙa janta da hira kamar Saifullahi kafin dawowar shi daga Rasha. Nan suka ci abincin dare, ba su suka bar gidan ba sai bayan sallar magariba.
Tunda suka ɗauki hanya magana Hajiya ce ke damun zuciyarta. Don haka ta yanke hukuncin tare a da daka. Tana mai nisa ta furta, "Ya Saifullahi, wace Ayush?" Kallanta ya na ɗan wani lokaci, har ta fitar da ran jin amsa, amma sai ji ta ya ce, "Budurwa ta ce." Gaban Amatullah ya faɗi. Shi kuwa gogon nata ko a jikinsa. Bai gushe bai ci gaba da faɗin, "Ita na so na aura kafin baban Sasa ya aura min ki. Kuma har yanzu ban fitar da ran za ta zama mata a gare ni ba." Ya ƙarasa magana yana mai dubanta da wutsiyar ido. Daurewa tai duk da bakin kishin da ya turnike ta a ƙirji. Tana mai murmushin yaƙe ta furta, "Ai namiji mijin mace huɗu ne. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Shi ma ɗan murmushi ya sakar mata yayin da ya saki numfashin da shi kanshi bai san ya riƙe ba. Kana ya ce, "Daɗina da ke hankali, Amatullah. Amin dan Rasulullahi." Haka suka ci gaba da tafiya, yana ɗan janta da hira, amma ita Allah Allah take su isa gida, ko ta samu ta shiga ɗakinta ta yi kuka, ko ta ji sauƙi a ranta. Ko da suka isa ɗakinta ta shige, cikin ban ɗaki ta sha kukanta, sai da ta yi mai isarta sannan ta yi wanka da alaula. Da wuri ta kwanta don kar ma Saifullahi ya raɓe ta. Shi ma Saifullahi da tun a mota ya hango halin da take ciki, daren ranar sarara mata yi. Yana mai fatan daga ranar dai ba za ta ɗauki sara hana shi haƙƙinsa ba. Don ko in dai akan wannan ne, ko gaban baban Sasa saji. Rayuwa suke gwanin ban sha'awa, yayin da ta yi watsi da magana Ayush, ta mai da hankalinta wajen kula da mijinta. Ba ta wasa da cikinsa, tana masa biyayya sosai. Sannan ta fannin haƙƙinsa, kullum cikin koyon salo da za ta kashe masa kishinsa take. Shi ma baya gajiya da koyar da ita. Ranakun karatunta shi yake kai ta ya ɗauko ta. Sannan da abin da bata fahimta ba yana ƙoƙarin nuna mata. Lokaci ya ware mata wajen karatu, yakan fita ya bar mata gidan ta yi karatunta. Lectures ko ƙarfe 7 aka sa, sai ya tabbatar da bata makara ba. Uwa uba baya gajiya da gayyatar ta makwanci. Bata san lokacin da ta zama majnuniya a soyayyarsa ba. Dokula da yake nuna mata bai hana masa yin waya da Ayush ba, wacce daga baya da kanta ta kira Saifullahi ta bashi haƙuri. Ta kuma amince da aurenta da zai yi a matsayin mata ta biyu. Amma fa da sharaɗin tunda auren dole ya ce aka masa, kada ya kuskura ta ji sun haɗa shimfiɗa da matar, bare ta ji tana da juna biyu. Jinta kawai Saifullahi ke yi, don kuwa aikin gama ya gama. Bare kuma babu yadda za a yi, yana ganin mace kamar Amatullah ya zuba mata ido. Shi ma ya san da Ayush ta san wace ce matar da aka aura masa, da ba ta yi wannan yashashen zancen ba. Yakan kai mata ziyara lokaci zuwa lokaci, kuma ya mata alkawarin zai aure ta matsayin matarsa ta biyu kuma ta ƙarshe nan da shekara 1.5. Yadda baban Sasa ba zai hana shi ƙara aure ba. Bai ɓoye Amatullah ba, don a ce wasa kar ta yaudari kanta. Sannan a hankali suka cika shekara da aure. A ranar ya mata kyautar zinari na ₦250,000. "Kin ga kin zame min haske tun cikin 2009 har zuwa 2010. Ina fatan ki zama tauraruwa, wata, kuma ranar da za ta dinga haska rayuwata har ƙarshen ta. Amatullah ke ɗin alkhairi ce. Na gode," ya ce yayin da yake miƙa mata. Ji ta gaba ɗaya ba ta da wata damuwa, nan ta ƙara son mijinta, ta kuma so baban Sasa, don shi ya zama silar samun gatanta. "Na gode Sahib, Ubangiji Allah ya bar mu tare har a aljanna," ta ce tana mai rungume shi. Sati 3 bayan cikarsa shekara ɗaya, ya yi daidai da lokacin ganin bakon watanta, amma shiru ake ji. Ga duk wani alamun zuwansa ta gani, amma shiru, babu shi babu alamunsa. Yana Hafsatu ta kira ta faɗawa, nan ta mata alƙawarin biyowa idan ta taso daga aiki. "Alhamdulillah, Amatullah, addu'an mu ta amsu. Bayan shekara ɗaya fa, alhamdulillah," ta ce, bayan ta ɗaga tsinken gwajin cikin da ya nuna Amatullah tana ɗauke da shi. Rufe fuska Amatullah ta yi cike da jin kunyar innata. "Daina kunya, ciki da ubansa. Kar na zama babbar kwabo ne wa Saifullahi albishir," ta ce cikin dariya. Nan ta bata shawarwari, tare da yi mata addu'ar samun sauƙi wajen renon ciki da haihuwa, sannan ta tafi. Faɗin irin ƙosa da Amatullah ta shiga kan dawo Saifullah wanda ya je Kano wajen Ayush bata baki ne. Ji ta kamar ta masa waya, don ta hango farin cikin da zai idan ta faɗa masa. Tashi ta ta kimtsa tare da shirya masa abinci, sannan ta samu waje ta zauna tana duban agogo. 5:06 ya shigo, nan ta rungume shi cikin tsantsan farin ciki. Kallanta ya cikin murmushi, ya ce, "Hala mafarki kika yi ba zan dawo ba?" "Haba sai, kawai dai farin cikin samun ka a matsayin miji nake kulle yaumin," ta ce tana ƙara kashe masa ido. Sai bayan ya gama cin abinci ya miƙe ƙafa yana bata labari, ta ɗauko masa tsinken da bata yar ba. Kallanta yake a sheƙe, cike da tuhuma da son musanta zarginsa. Ganin yayi shiru yasa ta ce, "Sai duba fa, kyautar Allah bayan shekara ɗaya," ta.
Ta ce tana mai tsananin farin ciki. Ni wallahi ban taɓa ganin jarababba irin ki ba. Har yaushe aka yi auren da zaki kunso ciki? Ya ce a hasale, wanda hakan ya sa ta yin mutuwar zaune. Sai shekara ɗaya fa, ba wayanmu ko dabara, ta ce a marairaice. Will you shut up? Ya faɗi cikin tsawa. Hango ta haihu yake, shi kenan ‘yan binsa zubewa za su yi, ita kanta buɗewa za ta yi, ba zai sake jin daɗin da yake ji ba. Ga alƙawarin da ya tabbatar wa Ayush, ita za ta fara haihuwa a gidansa. Allah ya isa, Allah ya isa Amatullah. Me yasa kika bari ciki ya shiga? Muna zaman lafiya abinmu? Why? Why Amatullah? Ya ce a rikice yana mai jifa da kofin tangaran ɗin da ke kusa da shi. Take ya tarwatse gaba ɗaya. Riƙo ta yi idanunsa cikin nata. Kina so na? Bata iya amsa ba sai gyaɗa kai kawai da ta yi. Mu je a cire abin nan. Mu ci gaba da rayuwar mu hankali kwance. Kin ji? Ji ta gaba ɗaya ba za ta iya mai musu ba. Ta gwammace ta zubar da cikin. Ta gwammace ta jira har zuwa lokacin da zai shirya haihuwa sai sa haihu. Ba musu ta tashi ta shiga ɗaki ta ciro hijabinta. Ko da ta fito tashi ya tsaye suka fice. A mota ya kira Salis ko yana asibitinsa. Kasancewarsa likita ma'aikaci a asibitin gwamnati na Gambo Sawaba. Mahaifinsa kuma ya buɗe masa nashi a cikin GRA. Mutane na son asibitin saboda ƙwarewarsu da kula da marasa lafiya. Minti 20 ya ɗauke su kafin suka isa Umjad Clinic and Maternity. A ɗarare Amatullah ta gaida Salis don cike take da wasu wasi, duk da cewa a shirye take da ta yi komai don farin cikin mijinta. Ai ko ba komai, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafunsa. Da wannan take ba kanta haƙuri da ƙwarin gwiwa. Bari mu yi scanning mu ga girman cikin, kamar ya fi wata ɗaya, Salis ya ce bayan ya ɗan dudduba ta. Kai likita, bana son shigantaka. Watan nan ne kaɗai ta ɓatan wata, amma duk sauran na san suna zuwa. Saifullah ya ce a kufule, shi kawai so yake a mata allura ko a bata ƙwaya ta haɗiya cikin ya zube. Injiniya, wasu ai har su haihu suna yi, wasu kuma idan sun kammala wata ukun farko, wasu sai ya kai shida. Amma mafi akasari daga ciki ya shiga wata 1 ko sati 2 yake ɗaukewa. Da haka ya tura ta scanning da ake yi a wani sashi na asibitin. Saifullah bai yadda ta tafi ita ɗaya ba, tare suka je. Bayan an tabbatar da a matse take, aka sa ta hawa gadon gwaji. Yaushe kika ce kin ga hailarki ta ƙarshe? First date of your last period, ya ƙarasa cikin Turanci, ganin bata fahimci Hausa ba. Bai san cewa tsananin tsurewa da tunani ne ya cika mata ciki ba. 5th August, ta ce kai tsaye. Wow, kuna cikin 'yan baiwa, ya ce yana kallon allon kwamfuta yana ci gaba da duddubawa. Bayan ya gama ya fitar da sakamako ya ba su don maida masalis. Ai na faɗa maka, kallo ɗaya ne mata na san ya wuce haka. Cikinta satinsa 15 da kwana 3, ko ba kwana 3 ba, 15 weeks plus slash minus 3 days. Salis ya faɗa yana mai addu'a a ran shi ko Saifullahi zai canza shawara. Sai a burge shi kawai Salis. Ni dai ya fita, ban shirya zama uba ba. Beside, kwata-kwata yaushe aka yi auren? A ce mace daga an kalle ta sai ciki? Ya faɗi cikin fushi yana mai banka Amatullah harara. Ganin haka Salis ya bashi takarda ya sa hannu. Ita ma ta sa hannu akan ta amince za a yi. Za ka iya zama da ita sanda za a cire? Ina, ba zan iya ba. Just let me know idan an gama. Yana gama faɗin hakan ko kallon Amatullah wanda idanunta suka ciko da hawaye bai ba, ya sa kafa ya fice. Ɗakin da aka tanada na musamman wanda ake kira da Gynae Emergency Room, Dr. Salis ya shigar da ita. Hankalin Amatullah bai tashi ba, sai da ta ga wani gado ɗan siriri. Gefe da gefensa wasu ƙarafuna ne. Dr. Salis yana mai duban Amatullah ya ce, "Madam, zan baki damar ki shirya kafin a gama sanitizing ɗin kayan aikin. Wannan gadon zaki hau. A remove your pant, please." Yana gama magana ya juya ya fice. And remove your pant, please. Magana da ta tsaya mata a rai kenan. Kallon gadon take cikin tashin hankali. Komai na ɗakin ma tsoro yake bata. A sanye ta zame pant ɗinta, ta ninke ta aje a jaka, amma sai ta kasa hawa kan gadon. Hawayen da take ƙoƙarin riƙewa ta suka fara gangarowa akan kwancinta, yayin da take gogewa da bayan hannunta. Bayan minti 10 Dr. Salis ya shigo ɗauke da wani ɗan tire. Amatullah ta bi tiren da kallo, inda idanunta suka yi kicibis da ƙananan ƙarafuna, wasu kamar aska, sai mai ɗan lanƙwasa kamar ƙugiya, sai wasu kamar ƙananun wuƙa, da wasu masu zubin almakashi. Madam, da fatan kin shirya. Before then zan miki allura. Ta pentozin ce domin kashe zafin wajen ko? Cewar Dr. Salis yana mai sanya safa a hannun shi. Sai da ya mata allura kafin ya sake cire safar hannun ya fita. Kusan minti 5 ya sake ɗauka kafin ya dawo. Ganin har lokacin Amatullah bata hau gadon ba ya ce da ita, Bismillah madam, ki cire zanin ki hau kan gadon. Ba ku da dakta mace ne? Cewar Amatullah cikin tashin hankali. Dr. Salisu ya dariya, kana ce, "Unfortunately babu. Amma kar ki damu, ai da cikin neman lafiya ne. Nema ina da iyali kamar ke a gida. Za ka bari a yi wa iyalinka abin da za ka yi min yanzu? Za ka bari a zubar mata da ciki?" Ta sake tambayarsa. Yana mai yatsa na fuska ce, "Idan iyalina ba ta da lafiya kuma babu dakta mace sai namiji, why not? But batun barin a zubar da ciki, wannan ra'ayinki ne ke da mijinki." Shiru tai tana mai duban agogon hannunta. "Idan kin shirya, please," Dr. Salis ya sake maimaita a karo na biyu. Jiki a sanye Amatullah ta cire zanen jikinta, ya rage daga ita sai underskirt. Yayin da ta tattare hijabinta zuwa wuya, a hankali ta haye kan gadon. Ganin Dr. Salis ya gyara karafunan da ke a gefe da gefen gadon, yayin da ya umarce ta da ta sanya kowace kafa ta akan karafunan, yayin da kafafun nata za su buɗe sosai, ya sa Amatullah girgiza kai. Cikin ƙoƙarin ganar da Amatullah ce, "Madam, in baki sa kafafunki na ɗaure su a jikin ƙarfen nan ba, za ki iya zube kafafun naki ina cikin aiki, kuma hakan zai iya jawo matsala." Ga mamakin shi sai ganin yayi Amatullah ta duro daga kan gadon, tana mai jan hijabinta. Ta ja zaninta ta ɗaura. Hannunta riƙe da jakarta ta dubi Dr. Salis ta ce, "Ka kira shi. Ka shaida mishi na ki baka haɗin kai. Don ko wallahi babu wanda ya isa min abin da kake shirin min." Tana gama faɗin hakan ta fice. Shi ko Dr. Salis har cikin ransa ya ji daɗin maganar Amatullah. Ashe dai da sauran wayanta. Cewar Dr. Salis a ransa. A hankali kwance ya kira Saifullah ya shaida masa halin da ake ciki. Kamar zai yi hauka don ɓacin rai, inda ya zo ya tada Amatullah tsaye bakin ƙofar Dr. Salis. "Malama, me kike yi a nan? Me yasa biki tsaya an cire miki wannan abun ba?" Kallonsa ta yi cikin ido. Duk wata shakka shi sai ta ji ta gushe. Cikin dakewa ta ce, "Kai nake jira ka kai ni gida. Wannan abin da kake so a cire ba zai yiwu ba. Ina son abuna idan kai baka so." Takaici yasa ya kasa bata amsa. Cikin ɓacin rai ya shiga zirga-zirga, ya kai ya kawo. Ita dai Amatullah ta zuba sarauta Allah ido. Cikin wannan hali Dr. Salis ya fito ya same su. "Ya zaka min haka, Dr. Salis, bayan na sa hannu a cire min wannan jaraba?" "Ya kake so na yi bayan madan ta ce ba ta so? I can't force her, you know. Zai da fi kyau ku ƙara yin shawara. Malama, wuce mu tafi." Ya katse Dr. Salis. Ya wuce fu inda Amatullah ta bi bayansa. Yadda yake tuka motar kamar zai tashi sama. Ita dai addu'a ta isa lafiya. Gashi allura da aka mata ta ɗan sa mata jiri, haka kuma duka jikinta ya mutu. Suna isa tun kafin ta fito daga mota ya riga ta fita. A falo ta tadda shi yana ta kaiwa da kawowa kamar wanda ya haɗe gatari. Sun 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 ta shige za ta wuce ɗakinta. Ya dakatar da ita ta hanyar daka mata tsawa. "Malama, jimana!" Amatullah ta tsaya. Gabanta ya sha yana mai nuna mata ɗan yatsa. Ya ce, "Wato komai aka yi da jaki sai ya ci kara ko? So ina so ki zaɓa ko ni ko cikin da ke jikinki." Kasa magana ta kai kawai take girgiza masa yayin da hawa yake gudana daga idanunta. "Malama, da Allah ki amsa min." "Ya Saifullah, dan Allah ka yi haƙ. Ni ko wannan cikin da ke jikinki?" Hannu ta kai ga cikin nata. Ta ɗago idanunta tana sa a cikin nashi. Murya a sanye ta ce, "Ciki na. Na zaɓi ɗan da yake ciki na." Kallonta yake da tsana ƙarara a idanunsa. "Amatullahi, kin tabbatar min ke butuli ce. Kin zaɓi cikinki ko? Fine, very fine. Ki je ki auri cikin naki. Sha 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 ba gidajiya." Ya juya ya fita a fusace. Baki buɗe ta bi bayan shi da kallo. A karo na farko ta nemi kuka ta rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Jikinta babu nauyi saboda allura da aka mata. Haka ta lallaba ta shiga ɗaki. Bata san sanda bacci ya sace ta ba. Washe gari kamar yadda ta saba, ta haɗa masa karin kumallo, amma shiru ya ƙi fitowa daga ɗakinsa. Gashi lecture ɗin safe gare ta ƙarfe 8:30, kuma test za a musu. Saifullahi da idan tana da lecture, tun safe ƙarfe 7 ya gama shirya tsaf sun ɗauki hanya. Ganin shirin ya yawa ta je ta buga masa ƙofa. Har ta fitar da ran zai buɗe ƙofar, sai gashi ya buɗe. Sanye cikin singlet da gajeren wando, ya mata wani kallon banza. Yana miƙa furta, "Malama, lafiya?" Tana ina don shakkar amsar da za ta bashi ta ce, "Dama school ka manta, dama ina da lecture ɗin safe." "Oh, to shi cikin naki ba zai kai ki ba? Ai sai ya kai ki makaranta." Ya Saifullahi, hannu ya ɗaga mata tare da faɗin, "Shut up! Duk sanda kika shirya zubar da wannan cikin da kike ɗauke da shi, to sai ki tafi makaranta. But for now, ki sa a ranki cikin ki kike aure, kuma wallahi kika saka kafa kika bar gidan nan, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ba gidajiya kawai." Yana gama faɗin haka ya ja ƙofar sai mayar ya rufe.
Kuka Amatullah ta saki mai ƙarfi har da shasheka. Da sauri ta koma ɗakinta, inda ta ɗauki wayarta. Nan baban Sasa ta kira. Bugu na uku baban Sasa ya ɗauka yana mai faɗin, "Amarya, yau kewa ta ake da sassafe?" Maimakon ya ji muryar Amatullah cikin walwala kamar yadda ya saba ji, sai ji tana kuka har da shasheka. Ta ma kasa magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Amatullah, ina Saifullahi? Me ya same shi? Wani abu ne ya same shi? Dama shi ne ya ce wai ba zan je makaranta ba. Akan wani dalili kuma? Baban Sasa ya tambaya cikin nuna ɓacin rai. Wai dan na ce, wai dan ina ɗauke, wai dan. Amatullah ta tsinci kanta tana mai kame-kame. Jan haka baban Sasa ya ce, "Wai dan me Amatullah?" Wuf Saifullah ya fusge wayar. Dama tun da ya jiyo kukan Amatullah ya san za a rina. Hankalin sai kasa kwanciya biyu bayanta. Ya kuwa tadda ta tana shirin shaida baban Sasa halin da suke ciki. Baban Sasa, shagwaba ce fa irin na Amatullah. Shagwaba irin na Amatullah? Me yasa ka hana ta zuwa makaranta? Ba hana ta zuwa makaranta ne ba, yanzu haka ma shirin kai ta makarantar nake. Ka san halin matar taka, sai a sannu. Shiru baban Sasa kafin daga bisani ya ce a ba Amatullah wayar. Maimakon ya bata wayar sai ya saka ta a handsfree. Yana mai mata gargaɗi da amsar da za ta ba baban Sasa. Ni dai na san za a rina. Saboda yadda Saifullah yake ƙwanƙwararren ɗan duniyan nan, komai ma zai iya aikatawa. Ko ya za a ƙarƙe? Shin za ta gaya baban Sasa? Ko ko ta ji gargaɗin Saifullah? Me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.